Général Abdourahamane Tiani na yi muku gaisuwa ƙwarai bisan wannan taro da aka ƙulla. Wannan gangami da anka yi na kiran mutane don a ba su bayani bisan abubuwa da yawa waɗanda ke wakana nan a cikin Nijar. Mutane, kuna ƙoƙari ƙwarai, kuma a ƙara ƙoƙari, a yi ta ƙoƙari. Yadda aka ce ba a dambe ba a naɗe hannu ba, kowa ya naɗe hannun shi saboda dambe yanzu ne ya fara. Dambe yanzu ya fara don saboda mun tabbatar da waɗanga mutanen waɗanda mun ka ce su bar muna ƙasanmu, sun tahi ga waɗanda sun ka tahi, waɗanda ke nan ga tahiya suna nan ga tahiya, waɗanda za su taya bayan waɗanga su ma tahiya za su yi. Don duk wanda bai gwada muna yana da niyyar ya bar Nijar ta yi zaman lahiya, ya bar Nijar ta ci unhwanin abin da a gare ta, ya bar 'yan Nijar cikin zaman lahiya, ko na ciki ne ko na waje ne, to hita zai yi. Don ba waɗanda sun ka zo ba kaɗai, har da waɗanda annan da sun ka hita, ba su nan ga niyyar barin mu lahiya, to su ba Allah ba ne. Allah muka sa gaba, Allah muke roƙo, Allah za mu roƙo, kuma shi ne in an roƙe shi ana samun galaba. Kuma muna roƙon shi, mun roƙe shi, za mu roƙon shi ya raba mu da waɗanda annan cikin ƙasa, da waɗanda suka gudu suka tahi. Allah ya raba mu da su, Allah ya tona musu asiri, don waɗanda a cikin ƙasa muna neman Allah ya tona musu asiri, mu gane su, mu gwada musu lalle inda ma sun bi waɗancan waɗanda sun ka tahi, ta yi musu alheri bisan zaman su na nan ga. Tunda mun gano da muna nan tare da wasu, muna tare da mutane, suna gwadin muna tare da su ko suna tare da mu, amman halin su ba halin waɗanda ke tare da mu ba ne, halin minahuci ne. Duk wanda a cikin minahuci, Allah ya tona mishi asiri. Allah ya tona mishi asiri, ya hito ga hili mu gane shi, sai mu gwada mishi da mu ba a yi munahuci. Dan duk wanda ya yi shi ya san abin da ya yi. Bisan halin tsadar rayuwa, kowa ya sani, mun sani, muna gani, akwai tsadar rayuwa, wannan gaskiya ne. Kuma ƙoƙarin da muka yi na neman a ciyo kan wannan tsadar rayuwa ba kaɗan ba ne. Babu ranar da ba mu neman yadda za a yi a ciyo kan wannan tsadar rayuwa. Amma babu abin da ya yi ƙarfin Allah. Muna roƙon shi kuma shi ne zai kawo wa ƙarshen wannan tsadar rayuwa. Ko da yake muna da waɗanda 'yan kasuwa waɗanda ba su nan ga kama muna, kenan suna cikin waɗanda muka cewa suna cikin ƙasa suna gwada amma suna tare da mu, amma munafukai ne, ba su nan tare da mu. Don mun san akwai 'yan kasuwa waɗanda a tare da waɗanda sun ka bar ƙasa suna nan, suna nan suna ƙoƙarin su kama ma waɗancan ba mu ba, su sa abu ya yi tsada don mutane su tashi su yi zanga-zanga su ce ba mu nan ga yin aiki. Aikin banza sun ka yi, wannan ba ya hidda su.
Waɗanda ke yin haka nan kin, Allah yana tona musu asiri. Mu bakin ƙoƙarin da muka iya yi, insha Allah mun yi shi. Mun yi gaya muku, akwai Nijar samari marasa aiki suna da yawa, kuma mun ce za mu ƙoƙarin da za mu yi, bakin ƙoƙari, har wanda ma ya fi ƙarhinmu sai mun gwada don mu samo ma matasa aikin yi. Kuma wannan mun hara, mun hara shi ne in kun lura akwai aiki na gina kalasoshi, gina kalasoshi da ake nan ga yi, shi ne yau muka ce tun da dai ba mu da kuɗi isasshi, dole sai mun yi da namu ƙoƙari yadda muka iya yi. Shi ne mun kai kiran mutanen génie, génie militaire, dan aikin su ne aikin gina. Mun kai kiran su yau suna nan ga yi har ba iyaka, sai suna yi muna block guda na classe uku da kayan da duk ya kamata a sa cikin classe, classe uku da tabulkinsu da komi da komi a kan miliyon 20 da jika 800. Abinda in aka ce ma in lokacin siyasa ne aka ce za a yin shi, kowace classe tana kai miliyon 30. To yau classe uku ne da kayanta su ne aka yi miliyon 20 da jika 800. Shi ne in kuna gani wuri da yawa ana gwadowa suna nan ga aiki, kuma mutanen ga na génie da kun ka gani sun ɗauki yara samari 300, kullum jikka 2 ake biyan su saboda aiki wannan da suka yi. Kullum jikka 2 kowane ake biyan shi, su 300 ne cikin samari waɗanda muka cewa ba su da aiki, za a nemo musu aiki. Aka sami wani ɗan kwangila wanda shi ba a waɗanga waɗanda a tare da maƙiyanmu ba, shi ya yarda ya yi aiki yadda génie ke yi, a ba shi abin da génie ke yin classe uku wannan, shi ma ya yi su haka nan. Ko da yake génie suna da ma'aikata nasu, engineer kinsu, waɗanda su ba sai an biya su ba ne tun da sojoji ne da aikin gwamnati ne suka yi na soji, amma shi bai ɗauki wannan ba, ya yarda ya yi muna aiki, ya yi kalasoshi yadda génie ke yin shi. Shi ma wajen mutum 100 yake aiki da su. Kenan in kun diba yau, kaɗan ne bisan abin da a gare mu, amma mutum 400 ya zama an saman musu abin da za su ci, su ci da iyalinsu, jikka 2 kowace rana ba kaɗan ba ne. Wannan yahin muke yin abin da mun ka ce ne ɗaukar soji wannan da an ka gayi, kowa ya ji ga télé da radiyo. Za mu ɗaukar mutum 10,000, samari 10,000 waɗanda za a koya ma aikin soji, a koya musu aikin hannu, a koya musu abubuwa da yawa waɗanda ba ma yin soji kaɗai ba, ko da suna cikin soji suna yin shi, suna iya kuma can ƙauye, can daban su samo wani abu su zo suna yin aiki hannu don su ƙara ci gaba da ƙasa, ƙasa ta ƙara ci gaba saboda abin da suka nan ga yi.